Kuna da masaniyar cewar birane suna ba da gudunmawar kashi 70 na sinadarai masu gurɓata iska, musamman ma wannan sinadarai da ake kira da carbon? Lallai, wannan matsala na ci gaba da ta'azzara ne kasancewar ana ci gaba da fuskantar cunkoso a cikin birane. Barkamu da shigowa cikin shirin Climate Change Africa. Sunana Zainab Baba Aliyu. Kuma yau za mu tattauna akan climate change and urban planning, wato yadda rashin tsara birane yake haifar da wannan matsala na sauyin yanayi. Idan muka yi magana akan wannan matsala na sauyin yanayi a cikin birane, muna magana ne akan abubuwan da hakan ke haifarwa, wanda yake haifar da tsananin zafi, rashin ruwa da dai makamantansu. Bari mu je ga zango na farko a cikin shirin, wato zangon mutum da muhallinsa, inda za mu ga tattaunawar da Abduljabbar da Zulaika za su yi da al'umma akan irin matsalolin da suke fuskanta, musamman a wuraren da suke fuskantar cunkoso.
A wannan zango mu na mutum da muhallinsa tare da ni Zulaiha Ɗanjuma za mu yi duba ne akan yadda ƙera birni ba tare da bin ƙa'ida ba yake gurɓata muhalli tare da ɓata mana iska da kuma haddasa mana matsalolin da muke ta fama da shi na ambaliyar ruwa. Ku biyo ni don jin yadda za mu tattauna mu za ta kasance a wannan zangon tare da al'umman gari. Let's go.
Gaskiya muna fama da yanayin zafi a unguwar nan. Kin ga especially majority mu mata muna cikin gida a zaune, ba fitowa za mu yi ba, amma gaskiya zafin nan yana damun mu a yanzu ɗin nan da muke ciki. Tunda yawanci za ki ga mu unguwar mu gaba ɗaya za ki ga kamar a cunkushe take.
Lokacin zafi lokaci ne da za ga mutane suna shan wahala, musamman saboda duba da yanayi na zafi, kamar yanzu rana ta buɗe kuma akwai matsala ta rashin bishiyoyi da za su dinga ɗan ba da iska. Kuma duba da yanayi za ga in ba wuta za ki ga kowa a waje, inda wuta ne ma za ka ɗan samu ka shiga gida ka sha iska. So amma magana ta gaskiya, lokacin zafi ana shan wahala sosai ma kuwa.
Gaskiya ne, alhamdulillah, irin iskar da ake sha a baya gaskiya ba irin ta ce yanzu ba, domin a baya babu gidaje kamar yanzu, tunda akwai filaye, akwai lunguna, habbal muna a cikin lungunan nan. Ta gurɓata da abubuwa da dama, ga bola kusa da mu, ga kwatoci, ga itacen girki da ake amfani da su.
Na zo na ga magudanan ruwan naku ba masu girma ba ne, shin in an yi ruwan sama ya abin yake kasancewa ne?
To gaskiya in an yi ruwan sama, wannan waje da yake gani ma maliya muke ce masa mu. Saboda waje ne wanda sai ya zo ƙaurinka, wataran ma ya wuce cinyarka. Idan aka yi ruwa, ruwa suna shiga cikin gidajenmu har ɗakunan.
To na shigo na ga babu bishiyu, shin ana dasa bishiya a wannan unguwar taku ne ko dai ba a yi? Dan gaskiya na shigo na waiwaya na waiwaya ban ga wani dashe ba.
Eh, gaskiya ba a dasawa. In ban da ma ɗan kwanakin baya aka ɗan zo da maganar za a dasa, to amma kin ga duba da yanayin shi kansa, duba gurin da za ka dasa ɗin sai ka duba ina ya kamata. Ba ko ina za ka je ka dasa bishiya ba ta girma.
To gaskiya dai gwamnati ta waiwayi mutanen Yakasai, tunda wannan gwamnatin dama tasu ce. Kuma gwamnati ta yi ƙoƙari wajen magance wannan abubuwa da muke ciki, saboda muna fama da cututtuka yana damun yaranmu, za ki ga kwalara da zazzaɓi da abin da kuma duk in mun je asibiti za a ce a ringa gyara matsaftan ruwa, kuma duk kin ga matsatsalin ne, kuma wannan gyara dama gyara ne babba wanda gwamnati ce za ta yi shi.
Barkanmu da zuwa wannan zango na mutum da muhallinsa, inda za mu tattauna kai tsaye akan muhallinmu, wato inda muke rayuwa a ciki, unguwanninmu, biranenmu da garuruwanmu. Mun ga yadda Zulaika ta tattauna da wasu jama'ar cikin unguwanni a cikin birnin Kano, inda yanzu kuma gani a cikin Jami'ar Bayero, inda za mu tattauna da wani masani, Malam Muhammad Abdullahi, wanda zai mana bayani akan waɗannan abubuwan, me yake kawo su, kuma ta wace hanya za mu bi domin kaucewa gurɓatar yanayi da kuma illolin da yake haifarwa. Ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. To, Malam Muhammadu, za mu so mu ji ta yaya tsara birane ko kuma gina gidaje ba bisa ƙa'ida ba a unguwanninmu da garuruwanmu yake haifar da gurɓacewar muhalli?
Na'am, dalili da yake kawo gurɓacewar muhalli a yanayin tsara birane da muke da su a yanzu shi ne na farko kaga kaman rashin samun wurare da ruwa zai fita, kamar drainage da muke cewa. Rashin samun drainage fitacce inda ruwa zai gangare ya tafi yana daga cikin abin da ke haifar da matsaloli ga unguwanninmu Yake haifar da damuwa ga mutanen da suke rayuwa a wannan wurin. Na biyunsu kuma shine kaman abin da muke ɗauka, na biyu kamar rashin bin abin da muke ce ma dokoki na su planners.
Town planners.
Kaga town planners suna da tsari na tsara birane wanda suke sanya shi ga mutane don mutane su ji daɗi, su rayu cikin annashuwa, cikin jin daɗin su. Misali shi na farko, akan yi ƙoƙari a ce okay, to yanzu misali bari mu yi layout da zanen gida, taswira. Idan an yi taswira na gidaje, akan ba da hanyoyi faɗi, kowace jiha tana da irin nata tsarin take da shi, take ba da tsarin faɗin hanya.
Nata tsarin.
Bari in maka misali, an ce 15 meters, mita 15 aka ba da a matsayin hanya. To sai ka tarar da cewa a wasu jihohin suka yi amfani da abin da muke cewa awon igiya. So awon igiya shi kuma yakan zo ya cinye ko kuma ya narrowing, ya matse wannan hanyoyin, babu kwalbati, babu hanya.
To Malam Muhammadu, ka zo wata gaɓa da take ciwa mutane tuwo a ƙwarya, wannan zancen awon igiyan. Ko za ka iya gaya mana wani specific consequence ko kuma wata illa takamaimai da irin wannan abun yake haifarwa?
Akwai illoli da dama da awon igiya ke haifarwa. Na farko, awon igiya yakan ɓata ƙasa. Me misali ke ɓata ƙasa shine za ka tarar da cewa a inda awon igiya yake da wuya ka ga an ba da inda ake zubar da shara. Shi kuma shara abu ne da muke mu'amala da shi yau da gobe a cikinmu. Dole idan kai mu'amala ka ɗauko abin da ya danganci ka zubar da shi a bola, za ka so a ce akwai inda za ka je ka tara shi. To kaga wannan sharan da ake zubar da shi anyhow ko kuma indiscriminate abin nan, a jefar da shi duk inda mutum ya ga dama zai iya jefar da shara ta inda ya masa. So kaga wannan taron takan zo ta toshe mana magudanan ruwa. Wannan magudanan ruwa idan ta taru, ruwa ya tsaya, kaga lokacin da ba damuna ba yakan koma ya haifar da cututtuka irin na kwalara da sauransu. Sannan na biyu shine idan damuna ya zo, rashin kwalbatin yakan haifar da ambaliyar ruwa, saboda babu inda ruwa zai wuce. Za ka tarar da an yi magudanan ruwa waɗanda ba bisa tsari ba.
To Malam Muhammad, yanzu za mu so mu ji wace hanya ya kamata a bi domin a kiyaye, ko kuma wane kira za a yi ga mutane domin a ga an kiyaye dokokin yin gine-gine da kuma gina gidaje da makamantansu don kare wannan illolin muhalli.
To farko dai kare illolin nan shine na farko dai mutane za su zo da kansu su zama su ne kaman abin da muke cewa stakeholders a cikin wannan lamari. Kaga hanya ai abu ne na mutane, ba na mutum ɗaya ba, na mutane ne.
Haka ne.
So yana da fifiko akan abin da za a ce na kai kaɗai ne. To daga sai mutane sun zo sun tabbatar da cewa okay, kamata ya yi hanyar magudanar ruwa mu fitar da shi, ba sai mun jira gwamnati ba. Na sai fili, kai ne maƙocina, wancan maƙocina, mu fitar da hanyar ruwa, mu yi shi maishi, mu yi shi yanda muke tunanin cewa ruwan nan in ya gangaro daga sama zai gangare har ƙasa. Kaga mutane na farko kenan. Na biyu kuma sai gwamnati ma ta amfani da dokokin take sawa, domin gwamnati take sa doka, ita take so a bi dokan. So kaga wannan sai gwamnati ta dage dokar ta sa, ta tabbatar da cewa an yi amfani da wannan dokan ta hanyar da ya dace.
To Malam Muhammadu, mun gode ƙwarai da gaske domin ka taɓo ɓangaren mutane da ɓangaren hukumomi gaba ɗaya. Mun gode sosai da lokacin da aka ba mu. Thank you very much, sir. We really appreciate. To masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance kenan da Malam Muhammadu, lecturer a Faculty of Arts and Environmental Science, inda ya kwararo mana bayanai akan illolin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba ko ba bisa tsari ba, ta yadda muke gini akan hanyoyin ruwa ko kuma hanya ta wucewa da makamantansu. Wannan kira ne a gare mu baki ɗaya, da mu da ku masu kallo, domin mu tabbatar da cewa mun yi gini bisa yadda hukuma ta tsara akan ƙa'ida, ta yadda ba mu yi gini akan magudanan ruwa ko kuma hanyar wucewar mutane ba. Wannan nake cewa Zainab, gare ki.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutu, kun ga tattaunawar da Zulaika ta yi daga wasu daga cikin unguwanni inda suka ce tabbas wannan matsala ta cunkoso yana haifar musu da tsananin zafi. Kai a wasu wuraren ma ko bishiya ɗaya ba za ka samu ba. To yanzu kuma za mu shiga zangon da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a fannin gwamnati, wato Policy Expert Interview. Barkanmu da shigowa zangon da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a fannin gwamnati don ganin cewa an magance matsalolin da muke fuskanta na muhalli. Tare da mu yau akwai Malam Mansur, wanda shine Deputy Director na Urban Planning a ma'aikatar NUBDA.
Malam Mansur, barka da shigowa cikin wannan shiri na Climate Change Africa.
Yawa, barka dai. Ina godiya.
Yawwa, idan muka duba, bari mu duba akan urban planning, wato tsara birane.
Na'am. Yes.
Akwai ƙudurorin da aka tanada don ganin cewa a nan misali jihar Kano ko kuma a nan Najeriya da aka tanada don ganin cewa an tsara birane ba tare da ya haifar da matsaloli da ake fuskanta yanzu na muhalli ba?
Eh, gaskiya ne akwai, kuma waɗannan ƙudurori sun fara tun daga lokacin Turawa. Akwai Town and Country Planning Law da aka yi tun lokacin Turawa har zuwa abin da ya taho lokacin Babangida da aka yi Urban and Regional Planning Law. Duk waɗannan laws ɗin an yi su ne saboda su guiding ɗin urban development, that is urban planning da yake a biranenmu. Kuma a Kano muna da hukuma kamar wadda na fito daga ita, NUBDA. Ita ce hukuma ta farko da aka fara kafawa a arewacin Najeriya don tsara birane. Tsara birane kuma ya zama tilas saboda a lokutan nan da muke ciki mafi akasarin mutane suna rayuwa ne a cikin birane. Duk da cewa wannan ɓangaren namu na duniya, Najeriya da kuma Sub-Saharan Africa, mu ne muke da namba mafi ƙaranci na mutanen da suke zaune a birane. Saɓanin cewa a 2007, wanda ya zama shi ne lokaci na farko da ya zama na cewa population na mutanen da suke a zaune a ƙauyuka na birane ya ɗara wanda suke zaune a ƙauyuka.
To an yi kiyasin cewa birane su suke ba da gudunmawa na kashi 70 na sinadarai masu gurɓata iska. Shin babu wasu, kamar da ka faɗa akwai tsare-tsaren, amma an daina amfani da tsare-tsaren ne yasa kuma zaka ga cewa birane kamar su Kano, Lagos suna daga cikin biranen da suke mafi gurɓata na yanayi a faɗin duniya?
Wal, ba za mu ce a faɗin duniya ba, amma dai a Najeriya za mu iya cewa suna daga ciki. Saboda abin da yake faruwa, shi wannan gurɓatar yanayi da kike magana, tabbas birane su ne suka fi ba da gudunmawa mafi yawa a ciki. Amma me ya haifar da haka? Saboda masana'antu da motoci da yanayin gidaje da ake ginawa da yanayin yadda aka tsara waɗannan guraren. Shine abin da ake magana na greenhouse effect da kuma abin da ake kira chlorofluorocarbons wanda suke fitarwa daga AC da jiragen sama. Waɗannan abubuwan su suke tashi sama su haifar da canji ga sararin samaniya. Tunda Allah ya yi sararin samaniya da wani abu kamar rariya wadda take tace haske wanda zai zama mai illa ne ga rayuwar ɗan adam. To sai ta samar da ƙofofi a jikinsa. Dalilin wannan kuma zai zama kamar ta zama wani mayani ne ya rufe sararin samaniya, yadda wannan kuma abun yake haifar da ɗumamar yanayi.
Yanayi.
A yadda masana suke nunawa, da biranenmu za su samar da tsari mai kyau na mitigation da adaptation, zai zama na cewa za a iya samun raguwar wannan abin da birane suke haifarwa da kashi 40.
To yanzu me gwamnati take ƙoƙarin yi don ganin cewa ta rage wannan cunkoson, saboda already akwai cunkoso, shin cunkoson ma zai iya raguwa? Sannan kuma me take ƙoƙarin yi don ganin cewa ta magance hakan ta yadda za a samu maslaha musamman ga abin da ya danganci muhalli?
Yes, to shi cunkoson nan gaskiya akwai shi, kuma gwamnati tana yin iya ƙoƙarinta. Abu dai wanda yake tabbaci shine cewa akwai gurare waɗanda suke tsara su aka yi, akwai gurare kuma waɗanda ba tsara su aka yi ba, haka suke tasowa. So guraren da ba tsara su aka yi ba, kamar waɗanda ake kira awon igiya, su ne gurin da suka fi samar da cunkoso. Wannan cunkoson kuma zai haifar da zafi da yanayi na sanitation da ake da shi a gurin. Waɗannan abubuwan duk idan kika tattara su, za su taɓa underground water, za su taɓa yanayi na kai kawon mutane da kuma cututtuka. To a ɓangaren gwamnati kuma abin da ake yi shine, na ɗaya dai za su samar da gidaje. Wannan abin duk za a yi shi ne saboda a rage cunkoso a cikin biranenmu, kuma guraren da aka yi su ba bisa tsari ba, ya zamana an samar da tsari da yanayi wanda zai samar da kyakkyawar rayuwa a cikin biranenmu.
To Malam Mansur, mun gode sosai da gudunmawar da ka bayar. Da fatan sauran jihohin su ma za su yi amfani da tanade-tanade da kuke da shi yanzu nan.
To Insha Allah.
Mun gode.
To madalla, na gode ni ma.
Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri, inda kun ga tattaunawar da muka yi da Malam Mansur, kuma ya nuna mana cewa tabbas akwai tsare-tsaren da aka yi don ganin cewa an magance wannan matsala na cunkoso, wanda shi kuma shi yake haifar da matsala na sauyin yanayi a cikin birane.
To, da fatan sauran jihohin su ma za su ɗauki shawarar da ya bayar, sannan kuma za a yi amfani da shi. To, yanzu kuma lokaci ne da muke zuwa mu ga wurare masu kyawu, wasu kuma ba a cikin Afirka ba, wasu ba a cikin Najeriya ba, a dai faɗin duniya. Yanzu bari mu je ga zangon Do You Know don ganin abin da za mu kawo muku a cikin shirin. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin a tafi hutu, kun ga wannan wuri da aka nuna muku, wato Kigali, Rwanda. Kun san me yasa muka kawo muku Kigali, Rwanda a cikin yau? Kigali, Rwanda shine ko in ce ita ce city ɗin da ta fi kowace city kyau a faɗin Afirka. Saboda me? Saboda tsare-tsaren da ake da shi na cikin birane. Sannan kuma wannan gari, wato Kigali, yana da birrai daban-daban wanda yake jawo masu yawon buɗe ido don zuwa wannan wuri. Ya kamata sauran jihohin da kuma sauran ƙasashen su ɗauki abubuwan da Kigali suka yi don ganin cewa sun inganta cikin biranensu. Kuna ganin wannan? Kun gani? To, ni ma dai ina ga zan je in ga wannan birran da suke ciki, wato gorilla. To, yanzu kuma za mu shiga zangon nan na matasa, ko in ce wa'anda suke ƙoƙari da kankin kansu ko a ƙungiyance ko ɗaiɗaikunsu don ganin cewa sun magance matsalar da muke fuskanta na sauyin yanayi. Bari mu je ga zangon Climate Champions. Ga zangon Climate Champions.
Maza, sannunku da aiki. Ya aikin ne? Wato Climate Champion ɗinmu na wannan zango wani fasihin matashi ne wanda ya ƙirƙiri wani app domin ganin cewa ya sauƙaƙa wa mutane wurin karɓar shara daga gida zuwa nan da suke alkinta wannan shara. Wannan app yana ba da gudunmawa sosai wurin rage gurɓata muhalli da kuma inganta sana'ar wannan matashi. Don haka a daidai wannan gaba ku biyo ni mu je don ganin wane ne wannan matashin. Ku zo mu je zuwa. Wannan matashin fa ba kowa ba ne illa Awwal Yunusa. Ku biyo ni mu je mu gan shi. Ah, Alhaji Awwal Yunus, ya ƙoƙari?
Wala alhamdulillah.
Sannu da aiki. Nan ana ta shigar da data kenan.
Wallahi duk wannan harkar da mutane suka kawo ne shi ne muke shigarwa, muke tura musu da token ɗin da suka kawo.
Na'am.
Na awon sharan.
To, ko za mu je wurin da ake karɓar?
Na'am, ba matsala insha Na'am, salamu alaikum.
Ok, to shikenan. Nan datas ɗin wayanda suka kawo ake shigarwa kenan.
Nan wanda suka kawo ne already mun riga mun ansa. Sai muke tura musu token ɗinsu.
Na'am.
Wallahi.
Kuma wannan durobobin da aka tara a nan shi ma duk through app ɗin ne mutane suka kawo muku robobin?
Na wannan.
Sannun ku da aiki.
Yawa, sannun ku da aiki.
Ya aiki?
Wannan shi ma gaba ɗaya duk mutanen da suke kawowa daga gida ne haka da muka auna musu.
Na'am.
Muke ba su token ɗin idan mun auna.
Eh, ai mu zauna ko?
Na'am.
Yawa. Za mu so mu ji wannan app ɗin ma da mutane suka kawo duk wannan robobin, menene shi ma tukuna?
Eh, wannan app ɗin shi app ne da aka yi designing ɗin shi wajen taimakawa mutane. Da ka ga a madadin mutane suna tara shara, sai dai su je su zuba a bola. So ba san muhimmancin wannan sharar ba.
Na gane.
So amma muka duba muka ga to ai kowa ya kamata a ce yana samun kuɗi a sharar da yake da ita.
Na'am.
To sai zaman cewa sai muka yi wannan app ɗin inda za ga mutum ya kawo sharar shi, za mu auna, sai mu bashi token.
Na'am.
To shi token ɗin za mu bashi shine zai yi amfani da shi wajen ya ga ya sama kuɗi ko kuma ya sama wani kayan abinci ko kuma mu bashi wani abu da ake amfani da shi da roba.
Na'am. To ganin kayi wannan app ɗin amma kuma asali ga harkar sharar da kake yi, me ya janyo hankalinka na ganin ka haɗa technology da kuma wannan shara da duk za a yi amfani da shi don a kare muhalli?
Eh, abin da sa ne wannan app ɗin, gaskiya na duba na ga cewa Yawanci za ga shara yara ne suke zuwa su tsinto ta.
Gaskiya ne.
So ina so in kare madadin yara su dinga zuwa suna tsinto wannan sharar suna kawo mana. So kuma sannan mutane daga gidanka ma kawai in ka ɗan tara shararka za ka kawo domin a auna kai ma ka samu wani abu.
Kamar ni daga gida in na tara zan iya
In ka tara za ka yi mana ta wannan app, za ka iya mana magana. Asali za mu ma rijista a app ɗinmu. Duk wanda yake so ya zama shi ma na kawo sharar shi, za mu yi rijista a app da app ɗin. Wanda yana kawowa za a auna ne, sai a bashi token ɗin, ko a tura mai da receipt ko kuma a tura mai da receipt ɗin ta wayar shi.
Kamar ladan kawo sharar da
Kamar ladan kawo sharar da yayi. So idan token ɗin ya taru, sai kuma zai iya samun wannan token ɗin ya tara da yawa, sai ya yi amfani da shi ya zo ko ya ansa kayan abinci, ko ya ansa kuɗi, ko kuma ya ansa wani abu da ake amfanin gida.
Wato dai shi token ɗin kamar shine ladan wanda ya kawo shara, ai za kuɗi ko kuma kayan abinci kamar yadda ka faɗa da makamantansu. To tunda muna magana ne akan tsaftar muhalli, ta yaya wannan abin zai taimaka wurin rage shara barkatai da ta dame mu a muhallinmu?
Eh, kaga yadda abin zai rage wannan tsaftace muhallin zai taimaka sosai shine kamar yanzu kaga mutum yana da sharar shi a gida. So ya tara, in sai da a je a zubar da ita a waje. So kaga which means yanzu ya san cewa kuɗi ce. Domin ka duba za ka ga cewa kashi 70 abubuwan da muke amfani da shi a gidajenmu duk shara suke komawa.
Na a gidajenmu Gaskiya ne.
Kashi 30 ne kawai muke amfana daga ciki.
Na gane.
To kaga kamar mutum yana asara ne bai sani ba.
To tunda aka yi wannan app ɗin, akwai wasu nasarori da kuka samu na kamar ko adadin ton kaza na shara da ta bar gurɓataccen muhallinmu ta dawo nan kuka alkinta ta?
Gaskiya dai tunda muka fara amfani da wannan app ɗin, ina gani a wata dai muna iya samun shara kamar ton 10 haka.
Kai, da yawa fa.
Wanda za ka ga mutane sun kawo, wani ma baka san da kawai za ka ga shara tana ta zuwa ne kawai.
Maybe ya samu access da wannan app ɗin naka.
Mu kuma ya rage mana wannan ɗin cewa sai mun ta zuwa nema ko kuma mun ta neman yara da su nemo shara. Kawai yanzu mutum daga gidan shi ya zo wucewa ma a hanya, wani zai ce ga sharar shi, zai zo kawai a auna ne kawai ya tafi wajen shi, sai a tura mai da token ɗin shi.
Na, masha Allah. Na ji daɗin jin cewa ai kusan ton 10 na shara ya bar muhallinmu ya dawo abin amfani. So yanzu zan so ka yi kira ga matasa 'yan uwanmu ganin cewa wannan shara da kake aiki da ita ga kuma app ɗin da kai ya zama da cewa kamar gudunmawa ka ce ga muhalli. So su ma ka kira gare su cewa su ma su ba da tasu gudunmawar su a ayyukan da suke yi.
Gaskiya matasa ya kamata su tashi tsaye su duba su ga duk abin da kake yi me za ka kawo na ci gaba wanda kai ma zai rage ma naka wahalar, kuma sannan zai taimakawa wani ma kaga ya sama abin yi. So gaskiya ina ganin matasa ya kamata su tashi tsaye. Abu ne da yake abu ne wanda ko ma baka sani ba, kai ma zaka iya zuwa ka tuntuɓa wanda suka sani domin su koya ma, domin mu ma haka muka yi. Mu ma tun ba mu sani ba, mu san da za a yi ba ma muka ga to ai mu ma za mu iya, muka ɗauko tun daga farko har muka zo ga wannan matsayin.
To shikenan, thank you very much sosai.
Na gode.
Mun gode. Masu kallon mu, kun ga yadda Malam Awal, climate champion ɗinmu na wannan karin, yake ba da gudunmawarsa wurin tsaftar muhalli, inda ya ce mana ga gurɓata muhalli ya ragu, ga kuma amfani da fasaha, ga kuma inganta wannan sana'a tasa. Wannan ƙalubale ne a gare mu matasa, ganin cewa duk aikin da muke yi akwai yiwuwar fa mu ba da tamu gudunmawar a ciki na kare muhalli. Misali, idan kai makanike ne, zubar mai man da kake zubarwa a ƙasa da yake gurɓata mana muhalli, kai ma kana da gudunmawar da zaka taka wurin ganin cewa bai ci gaba da gurɓata mana muhallinmu ba, kamar yadda Malam Awal ya tunani ya creating wannan app ɗin. Wannan yasa muka kira shi da climate champion.
Gaskiya Malam Awal ka yi ƙoƙari. Wato kun ga yadda mutane suke ƙoƙari don ganin cewa sun magance matsalolin da muke fuskanta a ta fannin sauyin yanayi, inda Malam Awal ya yi ƙoƙarin ƙirƙirar wani application don ganin cewa an magance matsalar shara da ake fuskanta. Daɗin abin ba sai ka yi wani wahala ba, yana da wurare a cikin unguwanni wanda da zaran ka kai shararka sai a auna maka, sai a baka abu kwatankwacin haka ko kuma wanda zai zo daidai da abin da kai ka bayar na sharar. Kar ka manta, ba fa su kaɗai ba, kai ma za ka iya wani lissafin ko wani tunanin don ganin cewa ka magance wannan matsala da ake fuskanta na sauyin yanayi. To, duka duka da wannan muka zo ƙarshen shirin, amma bari mu ɗan waiwaya baya mu ga tattaunawar mutum daga farko. Kun ga a farko tattaunawar da muka yi da mutane musamman waɗanda suke cikin unguwanni masu cunkoso, inda suka ce cunkoso fa yana hana su jin daɗin rayuwa. Sannan kuma kun ga tattaunawar da aka yi da Malam Abdullahi, wanda ya ce wannan gine-gine da ake yi na awon igiya su suke ci gaba da haddasa matsalar da ake fuskanta na sauyin yanayi a cikin birane. Sannan kuma muka yi tattauna da Malam Mansur, inda ya ce ya kamata sauran jihohin su ma su yi Amfani da ƙudurori don ganin cewa an magance matsala na sauyin yanayi wanda yana afkuwa ne sanadin cunkoson birane. Sannan kuma muka zo ga wannan lokaci, wato inda Malam Awwal ya yi mana tanadi na waste collecting app don ganin cewa an magance wannan matsalolin da ake fuskanta na shara a cikin unguwanni. To, duka duka da wannan muka zo ƙarshen shirin, amma kar ku manta ku zama dakarun sauyin yanayi a duk inda kuka tsinci kanku, sannan kuma ku bi ba a kafafen sada zumunta. Da wannan nake cewa sai wani makon, yanzu zan bar ku da weather forecast. Sai an jima.